Shi kanshi Dr. Ahmad Gumi yana faɗa, yana magana ne akan abin da ya fahimta. Ban ba gaskiya magana kwara ɗaya ce. Fulani suna ce ana zaluntar su, ba musu adalci, suna buƙata musu adalci. Su waɗanda ake kama su suna buƙata musu adalci. Yan banga suna son a musu adalci. Jama'an gari suna musu adalci. Saboda haka maganan ba maganan sulhu ne ba. Kalmar da tafi dacewa shine bukatuwan cewa gwamnati ta zo ta dima kowa adalci akan abin da yake faruwa. Ya za adalci? Shine a haɗa dukkan al'umman a jina bakin su, sannan gwamnati ta yi abin da yake shine gaskiya, ta yi musu hukunci. Dunkulallen rashin adalci a demokuraɗiyyar Najeriya ya ƙara aiza wutan fitinan da ake a Najeriya. Dalili, shekarun baya gwamnatocin soja har sun kwatanta yin adalci tsakanin al'umma fiye da yadda demokuraɗiyyar da ake yanzu. Misali, an yi rigima a jihar Kaduna a ƙaramin hukumar Zangon Kataf, in Zangon Kataf, Zango Town, ko mu ɗauki sauran Kaduna gaba ɗaya da ɓarayin kudancin Kaduna inda aka dinga hatsaniya. Amma gwamnatin tarayya, domin a tsarin doka duk lokacin da civilians ko faran hula suka ɗauki makamai a tsakaninsu, to al'amarin ya fi ƙarfin gwamna, ya fi ƙarfin minista, ya fi ƙarfin chairman local government, sai shugaban ƙasa. Saboda haka shugaban ƙasa, lokacin da aka tada waɗannan al'amura ana yin su, hatsaniyan ta yawa, makamai suka fito, faran hula suka ɗauki makamai a tsakaninsu, tun so 'yan sanda da sojoji suna tara waɗannan, su tara waɗannan, har su ba suka faɗa suka cikin rigiman tsundum. Gwamnatin tarayya na soja ta ce, wai me yake faruwa ne? Kai, tun da rikici ne, akwai al'amarin kabilanci a ciki, akwai al'amarin addini a ciki, akwai al'amarin zamantakewa, cewa a'a, wannan bako ne, wannan dan gari ne, saboda haka bako ya zo ya ƙwace mana gari. Duk waɗanda suka zo, to shi ne haka ne. Sai gwamnatin soja sai ce sai ta naɗo masana daga sama, tsofaffin justice na Supreme Court, Oputa panel da aka yi, aka ce a zo a zauna a jihar Kaduna. Aka naɗa babban alƙali, kowa yake respecting ne da alƙalin nan. Aka ce duk ku zo a zauna, shin wai me yake faruwa ne? Kowa ya zo gaban wannan kwamiti ya faɗi abin da yake mishi ciwo da ya same shi yasa ake rigima. Aka ɗauki kusan watanni 3, kowane sashi, Fulani suka zo, mutanen Katawa suka zo, baƙi suka zo, wane ne suka zo, sojoji, kowa ya haɗu, aka haɗu a zaure guda, aka faɗi, kowa ya faɗi abin da ke. Da ƙarshe gwamnati ta bi ta fitar da white paper, ta kuma ba da umarnin waɗanda aka tabbatar an fito da su, aka caja hukunta su, aka kai su kotu. Har yanzu wannan hukuncin da aka yi musu ya yi demoralizing, kuma yana jikinsu har yanzu, kuma abin yana shafan su. Amma an kashe wutan.
An kashe wuta.
To yanzu wannan ita farar hula sun kasa ma, saboda me? Saboda 'yan siyasar Najeriya suna tsundum a cikin waɗannan fitintun da ake yi. Domin ba haka ba, a buɗe ana ce 'yan ta'adda, 'yan ta'addan nan yanzu magan da ake yi, ana kiransu a ce a zo a yi taro wuri gaza, kuma za su zo.
Ana ganin su.
Kuma in suka zo, a'a, idan suka zo ɗin nan, ba daga Somali suke zuwa ba, ba daga Iran ba, ba daga America ba, a'a, wannan ai bane tilda ne dan gidan Yanki.
Duk an san su.
Kun san mu, mun san ku. Haka ba mu yake ba, ba wani abu ba. Amma duk wani magana da ake cewa sojoji suna cewa ai mutanen Nijar, mutanen abin nan, wannan maganan ba gaskiya ne ba.
Ba gaskiya bane.
Wannan maganan ba gaskiya ba ce. Amma in ana so a ganta, in gwamnatin tarayya za ta yi adalci, sai zo ta yi. Ban Rayanu, akwai inda nake so in gyara, domin yadda jama'a ke fuskantar al'amarin, fahimtar Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi akan al'amarin, da fahimtar al'umman gari, rididin gari, da fahimtar gwamnati, da fahimtar matsayin 'yan siyasa, da waɗanda suke kan al'amarin doka, duk ya bambanta.
Kowa da yadda ke fahimta.
Idan aka hira da su, za ka ji suna magana cewa ai su sun yarda a zo a yi sulhu.
Su 'yan ta'adda.
Sun ɗan ta'adda. In kai magana da Dr. Ahmad Gumi, zai ce maka akwai bukatan a yi sulhu. Don ai ƙaramin ministan tsaro ai yayi magana Matawalle, kuma ka ji kalmominsa yana nuna cewa fa yadda ake kallon al'amarin kila ba haka ne ba, ya shafe su dukansu gaba ɗaya ba. Dole za a tsince tsakanin aya Da tsakuwa.
da tsakuwa. Haka.
To a harka na tada husuma, wa daidai ke da ikon tantancewa tsakanin aya da tsakuwa? Ba soja bane.
Wane ne?
Dan sanda, dan sanda ne.